Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafinmu na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, kuma muke karanto muku ta wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Yau kamar yadda muka ambata za mu tashi a kashi na 14 da ya ce, ya faɗa ba tare da ya amsa ba. Baba Ƙarami ya ajiye masa jakarsa ya fice. Turaren wuta ne fa da na saba sakawa, ta ba shi amsa. To, kada a sake saka min shi a gida. Ta ce to. Ya wuce ta ya shiga banɗaki. Nan ta tashi jiki babu ƙwari ta fice. Tun abubuwa suna saka ta kuka har hawayenta sun bushe, don haka ta ci gaba da harkokinta. Momi, idan an idar da sallar isha za mu je unguwa ni da Buhari. Baba Ƙarami ya gaya mata lokacin da zai tafi masallaci. To, Baba, amma don Allah kada a wuce 9:30 ba a dawo ba, ta ba shi amsa. Ana idar da sallah kuwa ya nemi acaɓa ya haye sai gidan Baffa Hassan. Sai da suka gaisa sannan ya yi wa Baffa Hassan bayanin abin da ya kawo shi. Baffa Hassan da Baba Yalwa duk sun sha mamaki. Sun ba shi baki kuma Baffa ya yi alkawarin lallai zai yi wa Abban nasu magana kafin Baffa ya samu damar kiran Abban jinya ta kwantar da shi. Hawan jininsa ya tashi har sai da aka kwantar da shi a asibiti. Bayan ya ɗan farfaɗo, Abban Khalifa ne gefensa da shi da Baba Yalwa. Ya tashi ya zauna ya jingina da kan gado. Sannu Baffa, yauwa alhajin Allah, sannu da ƙoƙari, ya iyalan naka, lafiya ƙalau suke Baffa, to masha Allah. Ya ɗan yi gyaran murya sannan ya ci gaba. Game da iyali alhajin Allah, duk lokacin da ka zargi wani abu game da iyalinka, to ka yi bincike kafin ka yanke hukunci. Ina sane da abubuwan da suke faruwa a gidanka. Ya buɗe baki zai yi magana ya ɗaga mashi hannu alamar ya tsaya, sannan ya ci gaba. Ka zurfafa bincike kuma ka yi ƙoƙarin yin adalci. Mutumin da ka daɗe da shi ya kamata a ce ka san abin da zai iya, sai idan ba ka da hankali. Ina goyon bayan adalci ko a kan waye, amma uwar gidanka da tana bin bokaye da yanzu ta sa ka kassara kanka. Kai hatta mu ma da tuni ta raba mu da kai. Usman, idan matar mutum tana yi masa asiri to wannan mutumin ba zai taɓa samun nutsuwa ba, kuma duk wani maƙiyin shi sai ya yi nasara a kansa, saboda mafi kusancin mutane a gare shi ta buɗe wata rufaffiyar ƙofa. A ce kana zaune da mace shekaru 25 amma bata taɓa yin wani abu mai kama da wannan ba sai yanzu. Matar da aka yi wa kishiya ba tare da ta da wata aniya ko hayaniya ba. Ko da dai mutum yana canzawa, to a tsananinta bincike kafin a yanke hukunci. A dai tsananta bincike kafin a yanke hukunci. Ka san mata suna da yafiya amma fa ba su da mantuwa. Idan wannan abin ya tabbata sharri ake mata, to lallai sai ya taɓa alaƙarka da ita. Hakan ba zai maka daɗi ba, domin Hausawa sun ce ba a ɓari a kwashe daidai. Don haka a sake duba al'amarin nan. Ita kuma Sa'a idan ka biye mata to tsaf za ta rusa maka gida, ita kuma tana nata gidan. Ya buɗe baki zai yi magana, Baffa ya dakatar da shi. Ba sai ka ce komai ba, amma ka sake bincikawa. Haka suka yi sallama, Baffa yana ta ƙara yi mashi nasiha. Tuƙin kawai yake yi, ya kasa yanke inda zai nufa. La'asar ba ta yi ba, don haka kasuwa ya kamata ya koma don yana ma da baƙi bayan la'asar ɗin. Kafin ya gama wasuwasi a ran shi sai ya tsinci kanshi a hanyar gida. Maganganun da Baffa ya gaya masa suna ta yi masa yawo a zuciya har ya yi fakin a bakin gate. To me ma zan yi a gidan? Ya tambayi kanshi tare da yin tsaki. Ya fito ya tura gate ɗin ya shiga gidan. Bala mai gadi yana ta baccinsa a kan benci. Yana shiga gate ɗin ya ɗauki hanya ya yi bayan gida. Akwai wani waje a bayan falon amarya da Bala ya ce masa ruwa yana tsatsafowa a jikin bango har ya fara kwanciya.
Yana tunanin famfon kicin ne ko na dining area ya fashe a jikin bangon. Don haka nan ya nufa don ya duba, in ya koma kasuwar sai ya turo musu plumber ya zo ya gyara. Wajen kusa da tagar falo ne, don falon a jikin kicin ɗin yake. Tun kafin ya ƙarasa wajen yake jin maganganu. Ya ɗauki muryar kaka. Don haka ya zata hirarsu ce ta zumunci. Yana tunanin sauri zai yi ya fice kafin amarya ta ce ya kai kaka gida. Ya ƙarasa wajen ya tsuguna don ya ga inda ruwan yake fitowa. "Wannan za ki yi wanka da shi, wannan kuma ki zuba masa a abinci na tsawon kwana 3," kaka ta ce. "Tuwo miyar kuka za ki yi ko zoɓo, sun fi ɗauke waɗannan abubuwan," Yaya Ummu ta ce. "Ba fa wani abu ba ne wannan ɗin, rubutu ne da kika gan shi baƙi, na wankan ma ruwan zamzam ne fa aka yi aikin a ciki, kike wani zumbura baki. Ni ba zan saka ki ki yi shirka ba, amma kina buƙatar kariya. Kuma wannan aikin malam sai da ya rantse ya ce in dai kika bi ƙa'idarsa to sai yanda kika bi ƙa'idarsa to sai yanda kika yi a gidan nan, babu wata a gabanki, babu wata a bayanki." Aka ɗan yi shiru sannan kaka ta ci gaba. "Wannan kuma ki barbaɗa a inda kika san tana bi, so ake lallai ko da sau ɗaya ne ta bi ta kai ko ta tsallake shi, shi ma ki yi haka kwana 3. Insha Allah komai sai yanda kika ce za a yi a gidan nan. Amma a ce kamar ki kina auren mutum da an yi magana ya ce Rabi ta ce Rabi ta yi." "A to," in ji Yaya Ummu. "To kaka, ni da kin bar ni na yi ma wankan kaɗai, tunda ni za a tsare. In ya so aiko ta yi wani abu ba zai same ni ba," amarya ta faɗa a cikin yanayi na mita. "Lalle ma yarinyar nan kina kallo dai kishiya ce ta fitar da ni daga gidana, ni zuwa ta ma ta same ni, amma sai da ta yi waje da ni. Ana ƙoƙarin a kafa ki kina wani ƙorafi, za ki gane ba ki da wayo," Yaya Ummu ta faɗa. "Ke rabu da ita, dolenta sai ta yi wannan abun duka, wallahi idan kuma baki ba in zare hannuna daga lamarinki. Dama uwarku ce ta shiga damuwa yanayin zama, shi yasa ta sa nake karɓo miki taimako, amma kina so ki sa kwaɓar mai ta yi ruwa," in ji kaka. Suna kawowa nan ya tashi jikinsu babu ƙwari ya fice daga wajen, haka ya fita babu wanda ya san ya dawo. Ya shiga mota ya zauna turus, ya kafa kanshi da sitiyari, zantukan Baffa suka dawo masa. Da ƙyar ya samu ya tashi motar don baya son ma wani ya san ya dawo gidan. Yana tuƙi yana tunani menene ma'anar abin da ya ji. Wato dama nan ne inda ake masa barbaɗe a abinci? Ya ma aka yi ya yarda Rabi za ta iya yin wani asiri? Ko dama an gama mallake shi an ɓatar masa da tunani? To maganin me aka ce a barbaɗa inda Rabi za ta tsallaka? Kada fa ya je kafin ya dawo sun kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa a fili. Nan da nan gumi ya rufe shi. Ya cire hularsa ya ajiye a kan cinyarsa, ya lalubo wayarsa ya buga. "Hello Baba ƙarami, kana ina ne?" Ya tambaya a gaggauce. "Ina gida Abba, yanzu na shigo daga makaranta. Ina momin taku?" "Yanzu ta shiga ɗaki, amsa waya take yi." "To shi kenan, ka zauna a gidan kada ka fita har sai na dawo. Ƙannenka ma in sun dawo kada wanda ya sake ya fita sai na dawo." Ya ajiye wayar yana fatan duk abin da zai faru yaran nan ba za su bari a cutar da uwarsu ba. A daddafe ya sallami baƙinsa a kasuwa kafin magariba ya dawo gida. Duka yaran suka fito suka yi masa sannu da zuwa. Ya dubi Auta ya ce, "Ina mominka?" "Tana falo." Ya wuce falon suka bi shi a baya. Ba ita ce da girki ba, kuma yanzu har ta saba idan ba ita ce da kwana ba baya shiga wajenta kwata-kwata, don haka bata sa rai zai shigo ba. Sai bayan ta amsa sallamar shi sannan ta gane muryar shi. Ta juyo ta kalle shi, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Sannu da zuwa." Ya amsa shi kansa a yanayi na ɗarɗar. Ta tashi da nufin ta shige ɗaki ya ce, "Komai lafiya dai ko?" Ta ce, "Lafiya alhamdulillahi." Ya yi shiru kuma, don haka ta wuce ɗaki ta bar shi tsaye shi da yaransa.
Ya wuce ɗakinsa ya ajiye kayansa. Yara kansu suna ta mamaki. Ya fito ya wuce wajen amarya. A kicin ya same ta tana dafa abincin dare. "Sannu da zuwa, yau da wuri haka?" ta faɗa bayan ta amsa sallamarsa. To ma sauraron mu, za mu dakata a nan. In Allah ya yarda za mu tashi kuma a kashi na 15 a wannan littafi da muke karantawa, A Dalilin Kishiya, wanda Sakina Yazid ta rubuta. Muke kawo muku daga wannan tasha tamu ta Fa'ida ta Kowa. Muna fata za a ci gaba da bibiyar mu kuma a sa a danna mana ƙararrawa don lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.